To ka ko ai zancen cewa a ce gwani.
Ai ita Ɓangaren Jamus ko ɓangaren Kudu, abin da yasa ka gane faɗa maka na ce maka gwani guda ta kai, ka gane ko?
Na'am.
Duk wanda ke buga dambe kudu, wai gudan Jamus, ko waye shi, ai gwani ne.
Na'am.
Ka gane? Ni ho duk wanda ke wannan sana'a, abin na aje shi gwani, duk wanda yake yi.
Gaskiya.
Amma samfotar Jamus ce da Kudu su ne suke da bambanci. A yau idan ka taso kana buge-buge, duka samfotar Jamus za su iya mara ma baya, kai ɗaya za a ji sunanka ka fita.
Na'am.
Ka taɓa jin Jamus ana gaggaƙa jayayya da wani da wani wahi wani? Babu. Sai dai ka ji an ɗaga mutum guda, shi suke tafiya da shi, da sun kashe shi sun aje, sun ɗauki wani. Haka zalika Kudu, in tattar da gwani guda suke mara baya, sai ta ruwa wane wane wane, in sun ka kashe shi su aje, su ɗauki wani.
To Gurmaɗa fa?
Shi yasa zaka to Gurmaɗa, gwanin da zai tasowa Gurmaɗa ba su da iyaka, haka za su taso lokaci guda. Idan ka taso lokaci guda, idan za ka tsaya ka duba, sai ka ga ai wane wane na kai, wane na bala'in dambe yanzu, kai wane ma yana dambe, sai ka rasa waye na kamu.
Kana ganin su ma jamawa da kuda duk ba haka suke ba?
Yasa kake Na ka fuskanta ko da wani lokaci ka gani. Shi yasa a duniyar dambe ai in ka tuna tun ma mu fara tun nan guntun lokaci.
Na'am.
Idan ka duba zamanin Ɗan Shago, ai akwai waɗanda sun yi Ɗan Shago dambe.
Ƙwarai da gaske.
Eh, akwai wanda suke magana banda Ɗan Shago?
Shi ake huɗu.
Ba wani wanda Jamus take amfani da shi banda Ɗan Shago. Aka zo magana Ɗan Shago, aka zo aka wuce, ya sauka. Aka taso ana nan, suka ɗauko lokacin Jansina, suna yin Jansina. Jansina kuma an ka zo suka aji Jansina, suka ce Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon 'Yan Sanda ya taso, suka aji Bahagon 'Yan Sanda, suka ɗauki Autan Mamman. Autan Mamman, lokacin da suka ɗauki Autan Mamman, ba wani ɗan Jamus wanda ke tasiri. Akwai waɗanda sun yi Autan Mamman dambe.
A lokacin?
Kwarai.
Shi awa.
Amma ba su labarin. Kaga yanzu ai ko a lokacin nan a taho a yi dambe ne yanzu yanzu, yawan dambe ana nuna saboda son da suka yi mai suke nuna damben Autan Mamman.
Bahagon 'Yan Sanda hishi yawan dambe a wancan lokacin.
Bahagon 'Yan Sanda, to amma Bahagon 'Yan Sanda ma ai bai tasirin da bai labari, ba a yi labarin shi ba kamar yadda aka yi labarin Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
To ai ka san shi dambe da wani jini daban.
Sannan Autan Mamman, duk labarin da suke na Autan Mamman, Autan Mamman bai damben shansu ba.
Shansu ɗan zaki.
Kwarai, Autan Mamman bai damben shansu ba, amma sai suke ta labarin Autan Mamman, Autan Mamman, suka manta da dukkanin wasu 'yan dambe da a gare su. Yanzu da suka aje Autan Mamman, sai suka ɗauki Ramadan. Yanzu duk wani wanda za a faɗa in dai ɓangaren Jamus ne, idan an same ka yanzu, in dai ana taya da sunanka bayan Autan Mamman, bayan wannan kake Ramadan.
Ramadan, gaskiya ne.
Bayan Ramadan kake. Shi kuma lokaci kaɗan za ka iske kamar ba su yi Ramadan ɗin ba, sun aji. In Allah ya ɗago musu wani, sun ɗauki wani, sun mamanta da wannan tarihi na shi. To shi yasa Gurmaɗa shi kuma duk lokacin da aka ce maka Gurmaɗa sun taso, haka ana na ana ta yau Gurmaɗa, idan ka zo ka yi dambe na dubin wannan, in ka zo ka buge shi, shi ho gurin wancan ya zo ya buge ka. Shi yasa kuma idan za ka ba da damben, buge ka za su yi. Dan in ka shiga wannan ka hita, in ka shiga hannun wannan baka hita, in ka shiga hannun wannan ka hita, ka shiga hannun wannan baka hita. Shi yasa Gurmaɗa ko ina ka gani, in aka ce ma gwani, Gurmaɗa suna da yawa.
Ga 500 nan a hannu.
Shi yasa Gurmaɗa su kuma samfotar Gurmaɗa ba su iya cewa mu ɗauki wani ɗaya mu riƙe shi ba. Kaga yau bari mu hidda wani kawai shi kaɗai ya zama shi muke yi a Gurmaɗa.
Ba a
Kaga ba su da wannan. Ka gani a lokacin da ana yi, ai lokacin da Garkuwa ya taso, kaga ai akwai Garkuwa, akwai Mai Takwasara, akwai Bahagon ma Mai Takwasara, akwai Yahayan Tarasa. Haka dai matasa ga sunan dai waɗanda sun taso a wannan lokaci, su lasuwa da duka suna yi. Amma to ga lokacin nan ba wanda yake da sauƙi, ko wansu na cikin yi, amma wa hake jin ana labarin shi?
Kuma kowane ɓanna yake a
In an tashi sai dai ka ji an ce da wani da wani da wani.
Gaskiya ne.
Ka gani lokacin su dogon kyallu duka su ne, an ce wani, zaka ji an ce wani.
Shagon Idi. A ɓangaren dambe, ka san kowa yana da mai gida.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu kai a ɓangaren dambe, a ɓangaren Gurmaɗa, wani na mai gidanka a ɓangaren Gurmaɗa?
To ni mai gidana a ɓangaren Gurmaɗa suna da yawa.
Ka san wani zaka ji an ce mai shagon wani, kamar yanzu ka yanda ake ce ma Shagon Idi. Na san ba mamaki Idin ne mai gidanka.
Shine mai
Kaga duniya za ta so ta san cewa shin wane ne Idi?
Gaskiya ne. Ni da kaji ana kira min Shagon Idi, Idris shine mai gidana.
Na'am.
Sannan Idris Idin yayi dambe, amma shi damben da ya ba yayi irin wannan dambe na haka a hito irin Irin yawon damben nan ba a ce an zagaya ko ina an yawon irin dambe Dai damben gurmaɗa da gurmaɗa dai can wa junansu, irin damben da sun kai kenan.
Idin dan dambe ne? Iyakaci dai na gida ne wanda ake yi dai da 'yan gida kenan.
Kuma ya yi dambe, ya taka rawar gani a cikin sa'anninsu. Shi yasa ni kuma a lokacin da na taso ina yaron shi, kuma a gari ɗaya muke, gida ɗaya muke da shi, shi yasa.
To yin Shagon Idi, a ɓangaren dambe, duk da kana nan kana yi baka aji ba har yanzu, yanzu wani guri gare ka a gidan dambe?
To, yanzu a gidan dambe ni ai guri gare ni yanzu gidan dambe ai ya riga ya ƙare.
Saboda mi, ka daina dambe ne?
Yawwa, ba na daina dambe ba, tunda ban ce na bari ba. Amma menene gurin da na ce maka guri na a gidan dambe ya riga ya ƙare. A yanzu duk ɗan damben da zai tashi a yanzu, wanda za a taddawa yanzu, babu ɗan damben da zan tunkara in ce daure mai dambe.
Sai dai in shi ya kamo ka.
Kaga duk ɗan damben da zan tunkara, babu ɗan damben da nake cewa bari in je in yi dambe da wani in nemi suna, babu shi, ba a yi shi ba. Ka gane ko? Ɗan dambe ne in ka zo ka kama dambe, ka ji labari na, ko ka ji abin da nawa mai gidanka, ko ka ji abin da nawa babanka, za ka iya ka zo ka ce ka zo ka kama.
ko ɓangaren su gaba ɗaya.